Alaihi wasallam. Malam, to kaji irin ainihin abin da yake magana akan irin wannan kirarin.
Na'am.
Minti ɗaya tak.
To alhamdulillah, wannan shine kirari da ake ta magana. Kirari ne da muke yin shi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma wanda suka dangance shi a halin gidansa kenan, sai kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana magana ne a dinga tausasa murya. To kuma insha Allah da an bi kalaman za a san cewa muryar mu a tausashe take, sai dai kawai bi ma'ana wajen yadda ake faɗan ne ana faɗar shi cikin soyayya ne da jazabtuwa, sai ka ji ma kamar kai kake yaƙin lokacin da kake musu kirari.
Faɗar. Lokacin da ake kirari.
Yawwa, sai mutum sai ya dinga jin kamar an zafafa. A'a, zafin kai ga iya ranmu yake amma ba iya kalaman ba. Amma kuma an ga wanda yi abin da bai dace ba daga cikin kalmomin, ƙofa abu da take domin ba mu shawarwari.
Eh, idan na ja cewa ya fi shi zarata.
Eh, wa ya fi shi zarata ba, ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin wa ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam zarata? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka san ku daga jin sahabbai duk duniya babu wanda ya kai Annabi zarata.
Gaskiya.
Su ne ɗaya daga cikin wannan jaruman da ake magana, Qaqa'u bin Amr. Dan uwan Asim bin Amr.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To shi aka yi wa kasida kenan.
Shi ne aka yi wa kasida.
Babu Siri, gare ka.
To alhamdulillahi, wato shi wannan abu da malam ya faɗa, ka san Hausa ce mu yanzu ta yi mana nisa, shine matsalar da take damun mu. Amma idan aka ce zarata, to ai shi in aka ce da wane da wane ai zarata ne, shi wannan shi kansa yabo ne. Ni duk abin da na fuskanta a wannan abin, abin da mutane za su fahimta ga baki ɗaya, kalmar da za a faɗa ta zama ba daidai ba akan shugaban halitta ita ake tsoro.
Gaskiya ne.
A nan babu abin da ake faɗa a iya dai abin da na ji wanda ya zama ba shi ne ba daidai ba, amma yadda mutane suke maganar, wato yadda ake faɗa ɗin Yanayin kuma mu abin da ya sa aka wannan ɗin, tunda an ce kirari, kirari ɗin nan duk wanda isan kirari a inda ake kirari dama a haka yake, shi isa a nan ma ake ɗaukarsa a haka.
yana zuwa da ƙarfi.
To amma Daɗin da na ji, kaga malam sai ya adalci, ya ce duk wanda ya ga abin gyara ya faɗa.
To, salon aka ɗauka kenan.
To ni abin da nake gani a nan gurin, wato kalma ce da aka faɗa irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kasancewa a gaban manzon Allah. Mu kuma an gaya mana duk gunda zaka je ka yi magana akan annabi, ka ɗauka in ma baka ganin annabi, annabi yana gurin.
Gaskiya.
Dan yanzu idan annabin ne yake a zaune ba irin haka za a yi ba, to a yi kamar yadda za a yi in annabin yana nan.
Sallallahu alaihi
Dan kuma wani abu da ya shigo din kamar yadda ake faɗa na jazaba, to wannan kuma Allah Ya mana afuwa.
Allah ya mana afuwa. To masu sauraron mu, wato mun zo gab da ƙarshe da minti ɗaya rak ya rage mana. Malam, barin baka ka yi ɗauraya a ɗan minti ɗaya kafin mu tattara ina mu ina mu. Ibrahim ɗan Autan Sidi, kuma da lambar da zaka ba su saboda sun ce suna so su gayyace ka.
To, assalamu To assalamu alaikum yan uwanmu masu sauraron mu. Ina yi kowa fatan alkhairi da ma mutanen da ke gabatar da shiri a cikin wannan gida baki ɗaya. Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a gurbin ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarshe kuma wannan shine lambobin da za a same ni: 070 3702 0591 ko kuma 081 41 17 37 37. Zan maimaita: 070 37 02 05 92, 081 41 17 3773.
Malam, ka kulle mana da kasida guda ɗaya ka rera mana daga bakinka.
To alhamdulillah. Madina wallahi akwai daɗi, da na je ni ban so in dawo ba.
Ni ma haka.
Da na je ni ban so in dawo ba. Da na je ni ban so in dawo ba. Na yi kuka na zahiri kuma na yi kukan zuci. Na rabo da wanda sansa yake ban sassauci. Takwabin Ubangiji da ya tsorata kafirci. Zan bar Madina zan koma kwanan kunci.
Za mu koma.
Ya rabbuna kamun ɗauki ba dan ni ba. In har na bar Madina idan ban dawo ba, zan tabbata cikin gari Allah rabba. Dan kai ta mun na koma bai zama komai ba. Haka kadarihi wa miqdaril azim.
To duka duka abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri namu na Dausayin Yaba Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Lokaci ne kadai ya kama mu, ba dan mun gaji ba, kuma ba da malam ya gajiya ba, kuma ba dan Vision FM ta gajiya ba, sai dan lokaci. Busiri Abdullahi Sagagi da ya taimaka mana shirin muka kammala shi kamar yadda kuka gani. Sunusi Piano wanda muke tare da shi har kullum, kai da kowa da kowa ka fatanin mu da gidan gabaki ɗaya ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar Abdulkadir Dan Gambo. Shirin kuma ya samu sahalewa ne ga shugaban sashen shirye-shirye Awwal Abdulaziz King. Ni da na jagoranci shirin, Sharif Ahmad Sidi Sani mai nage, nake cewa maɗu wani satin da wani bakon insha Allah.
A inda Alhaji Ibrahim Autan Sidi kenan ya fito daga cikin wato studio na Bishi Airport kenan.
A turo mu. Yawwa, dama ban gaisa ba.
A inda yanzu kuma Malam Ibrahim Autan Sidi an gama shiri da shi a wannan tasha mai albarka, ya fito. Ana yi mai hotuna. Yau.
Eh, dama ka gaya mu. Shikenan ma. Shikenan ma.
Shi nan zai koma gida.
To, Sharif, sai mun yi magana. Eh? A'a, ban ji ba, in dai ba a yau da safe ba, jiya ba da daddare ba a dawo ba. Sai Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Ana ba mu alkhairi. Madalla.
Ko ni.